Ku dakata mu yi hasashe, shin waye zai samu nasarar zama a matsayin shugaban ƙasar Najeriya a zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa? Shin Obi a NDC ko kuma Tinubu a APC ko kuma Atiku a ADC, kuma Goodluck Jonathan Ebele wanda ake sa ran zai fito takara a ƙarƙashin jam'iyyar PDP? Duk da cewa an raba ƙuri'un yankin arewacin Najeriya bayan da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar NDC, masu ma 'yan kudancin Najeriya an raba ƙuri'unsu. Saman bayyana Peter Obi a matsayin ɗan takara, shugaban ƙasar Najeriya a matsayin ɗan takara, kuma shi ma kansa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan Ebele a matsayin ɗan takara. Dukkaninsu sun fito ne daga yankin kudancin Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya daga kudu maso yamma, Peter Obi daga kudu maso gabas, kuma Goodluck Jonathan Ebele daga jihar Bayelsa. Ina ganin jihar Bayelsa kamar tana kudu maso kudu ne ko kuma kudu maso yamma. Takaice dai ƙuri'un yankin kudancin Najeriya sun kasu gida uku. Yankin ku arewacin Najeriya sun kasu gida biyu. Za ku tuna a zaɓen shekara ta 2023 shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu bai samu nasara ba a manyan-manyan jihohi guda biyu mafi girma a Najeriya, wato jihar Lagos da kuma jihar Kano. Jihar Lagos Peter Obi ya samu nasara, kuma jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu nasara. Amma kuma ina ne shugaban ƙasar Najeriya ya samu gagarumar nasara? Shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya samu gagarumar nasara ne a kudu maso yamma. To yanki mafi yawan al'umma da kuma tarin ƙuri'u a Najeriya. Yankin da ke ɗauke da manyan-manyan jihohi mafi girma waɗanda suka haɗa Niger, Kebbi, Sokoto, Katsina, Zamfara har ma da jihar Kaduna. Da a cikin waɗannan jihohin a zaɓen shekara ta 2023 shugaban ƙasar Najeriya iya jihar Sokoto ce kaɗai bai iya kawowa ba. Da ko ita ma ba wai da wasu tarin ƙuri'u ne aka tsere masa ba. Tarihi dai ta taɓa faruwa a zaɓen shekara ta 1979. To a lokacin da aka fara zaɓen zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na farko a tarihin Najeriya, wato lokacin Alhaji Shehu Shagari, inda a lokacin ya kasance yana a jam'iyyar NPN, inda a lokacin ya kasance Obafemi Awolowo ya fito ne daga yankin kudu maso yamma, to yankin su shugaban ƙasar Najeriya na yanzu, kuma Dr. Nnamdi Azikiwe wanda ya fito ne daga yankin kudu maso gabas, wato yankin su Peter Obi a yanzu. Sai Alhaji Shehu Shagari wanda ya kasance shine kaɗai daga yankin arewacin Najeriya. Ƙarshe da aka kammala zaɓen sai Alhaji Shehu Shagari ya samu nasarar zama a matsayin shugaban ƙasar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar NPN. Yanzu a ɗauka Atiku Abubakar ba zai iya kawo jihar Kano ba, zai iya kawo jihar Lagos ba, amma kuma wani yanki ne mafi tasiri kuma mafi jan hankali? Yankin ba kowane yanki bane face yankin arewa maso yamma. Domin ku a tarihin Najeriya ba a taɓa samun wani shugaban ƙasa ba wanda aka zaɓe sa ba tare da 'yan wannan yankin na arewa maso yamma sun zaɓe sa ba. Yanzu aiki ya gama ƙarewa a kansu gabaki ɗaya. Shin wane ne zai iya kawo yankin arewa maso yamma? Idan ka kawo ka tsira, idan kuma ka faɗi ka faɗi warwas kenan. Ku yankin arewacin Najeriya maso yamma za ku yi amfani da aikin hankali da natsuwa, cirewa kanku kwaɗayi domin zaɓar shugaba nagartacce. Duba da kuka fi kowa cutuwa da matsalar rashin tsaro a Najeriya a halin yanzu. Yanzu ku ne wuƙa da nama, duk wanda ya samu nasarar zama shugaban ƙasar ta Najeriya a halin yanzu kuka zaɓe sa, ba kowa ya zaɓe sa ba. Fatan mu Allah kawo mana shugaba mai jin tausayi wanda zai yi yunƙuri domin ganin cewa ya kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da kuma talauci a yankin mu na arewacin Najeriya. Allah ka canja mana waɗannan mugayen shugabannin namu na arewacin Najeriya waɗanda damuwar kansu ita kaɗai ce damuwa, damuwar talakawa ba damuwar su bace. Duk ɗaukaka da kuma shaharar da Allah kake ganin ya ara maka, idan in asalin garin ka ba su amfana da ita ba, aikin banza ne. In yankin ka ba za su yanke jiki su faɗi ba sakamakon wai rashin taimaka musu da kai, dama ce ka samu kuma za ta iya kuɓuce maka a koda yaushe. Idan yau ka faɗi ka mutu, su ne za su yi maka sallah, su sallaci gawar ka, su yi maka sutura. Wanda yake ganin ya samu wata ɗaukaka da wani matsayi shi yasa ya manta da in yankin sa kuma asalin garin sa na haihuwa, to tabbas idan ya mutu su ne wani farkon da za su fara tunawa da shi, ne za su mai sutura, su sanya shi a cikin likkafani, su yi mai sallah. Idan ku ga dama ku taimaki in yankin ku, idan ma kun ga dama ku manta da su. Amma fa akwai ranar ƙin dillanci, ranar da idan kuka mutu su ne za su yi muku sallah, su sa ku a cikin kabarin ku. Idan kun guje su, kun ƙi musu, idan kun mutu su za su yi muku. Duk wanda ya ƙi taimakon yankin mu na arewacin Najeriya a daidai wannan lokacin da muke ciki, Allah kada ka taimake shi a ranar alkiyama. Allah idan ka so ka taimake shi a nan duniya, amma Allah kada ka taimaka masa a ranar alkiyama. Allah kai zaman muna jagora akan lamuranmu. Allah ka mana jagora.